Daga lokacin da malam ya karɓi wannan jawabi ya yi, taro ya ƙare. Amma abin da ya sa na ce ina son na yi magana, shi ma jagoran Gezawa ya magana, wani abu ne a matsayina na tsohon ɗan Kwankwasiya ya burge ni. A taron da muke yi na da na Kwankwasiya, kun san dai ba za a tara waɗannan mutanen ba makamai ba. A duba ido a gani, an ga makami ɗaya? To, sabon tsarin siyasa ne ya zo a Kano na addininmu, siyasarmu. Mu ba za mu ɗauko Okonkwo ba, mu ba za mu ɗauko Okonkwo ba, balle Obi. Mu ba za mu ɗauko Okonkwo ba, balle Obi. Kuma idan mutum yana da hankali, idan ya kaɗa ganga, lokacin da mutane suke saurare, shi ma kasa kunne yake yana sauraren ƙararta. An yi abu kuma ya kamata kowa ya je ya saurari amsar da mutane suke bayarwa. Mutanen Kano ba za su manta yaƙin Biyafara ba. Za ku manta? Za ku manta? To, idan buƙatar mutum ɗaya ta jaye shi, ta rinjaye shi, ya tafi wani guri, muna cewa can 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 can. Mu a nan muna yin Malam Ibrahim Shekarau, muna yin Abba Kabir Yusuf. Da ni ake rufe ƙofa, na san abin da aka yi, na san ina aka aikin, na karɓo na kawo. Na san komai, na san komai, na san komai. Wallahi ba abin da ba sani ba, wallahi ba abin da ba sani ba. Wani wanda zai mana barazana ya ce wai yana kishin talakawa ba.